أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله. Ina son yi amfani da wannan dama don kira ga 'yan uwa maza da mata cewa kada mu manta da nauyin Masjid al-Aqsa da ke kanmu, kuma da nauyin 'yan uwanmu na Palestine, wanda wato su suke fagen fama, wato inda ya kamata, wato ya kamata a ce dukanmu musulmi, kowa da kowa, ya zama za mu je ne mu je mu kwaci Kudus daga hannun wa'annan miyagun bayi sahayoniyawa da suka mamaye wajen tun fiye da shekara 74. Wato tun wannan shekarun wa'annan 'yan uwanmu, kafin ma lokacin suka fara shan wahala, kafin lokacin sun fara shan wahala a hannun 'yan mulkin mallaka na Birtaniya. Su suka je suka mamaye wajen, daga ƙarshe suka miƙa ma Yahudawa wajen. To ya kamata a ce tun a lokacin aka yi ta gwagwarmaya na ƙoƙarin ƙwato wannan ƙasa mai tsarki a hannun wayannan miyagun bayin. To ya kamata a ce tun lokacin duk musulmi, duk inda kake a duniya, mutum ya za ka hau doki ne, me za ka hau, me za ka je ka kai a gudunmawa, wato ka je ka fafata da azzalumi. To amma kasantuwan su azzalumai din na duniya, su sun riga sun daɗe ne suka yi mummunan tsari, suka kacaccala duniya gida-gida, wato suka ce nan Najeriya ne, can Nijar ne, can kaza ne. Don haka wato daga ƙasa zuwa ƙasa ba ka da daman ka shiga wata ƙasa, dole sai da ka sami izini za ka shiga. Da gangan suka yi wannan, suka kacaccala duniyar musulmi, kuma da sa hannun munafukai daga cikin musulmi. Don haka sai ya zama lokacin da suka mamaye Palestine din, wato sun riga sun yi wannan barna din, sannan kuma sun riga sun sa sun tabbatar dama ba su yi ba sai da musulmi suka yi bacci, suka gafala ga barin addininsu. Ya zama yanzu addinin an daɗe suna ne kawai, amma dai wato a aikace ba abin da Allah Ta'ala ya saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi 100% ake yi ba. Dan in aka kawai Allah ba zai taɓa ba azzalumai da miyagu da kafirai ba su hannun sama akan mumune ba. Amma kasantuwan cewa mumunan sun kauce ne daga kan hanya, shi yasa sai ya zama aka sallada musu wa'annan miyagun bayi ɗin nan. To abin da ya hau kanmu shine wa'annan yan uwanmu na Palestine su kaɗai suke fuskanta yau shekara fiye da shekara 74 suna fuskantar takura da kisa da matsaloli kala-kala, wanda ya kamata a ce mu ma akwai namu gudunmawa a ciki. To kuma mun gode ma Allah, mu dai a nan kafin kiran Malam Zakzaki a nan, to ba mu san ba mu da ba mu ma san inda kanmu yake ba. To amma alhamdulillah, tunda Allah Ta'ala ya kawo wannan kira din, kuma Allah ya sa kira ne na gwagwarmaya na tabbatan addini, na kautar da zalunci, da tabbatar da adalci, da tabbatar da tsarin musulunci, kuma ya zama kira shi shugaban jagoranmu Sheikh Zakzaki yana kan tafarkin, irin tafarkin da nan wajen Shehu Usman Dan Fodio ya zo ya tabbatar da addini, ya bi wannan tafarki din. Sannan kuma yana kan tafarki na mujaddadin lokacinmu, shine Imam Khomeini, Allah ya ƙara mishi rahama. To shi kuma Imam Khomeini shi ya kira ga wannan ranar Kudus, ya ce bayan da Allah Ta'ala ya tabbatar da addini a Iran, tsarin musulunci a Iran, ya ce to kowane ran Juma'a na ƙarshe na cikin Ramadan ya zama ranar da Musulmin duniya za su nuna cewa su ma da su ake fafatawa ɗin, wato su fito su nuna ba su yarda da abin da waɗannan miyagun bayin suka yi ba, da kuma kashe mana yan uwa da mamaye mana wuraren mu masu tsarki. To tun a lokacin su malam suka amsa wannan kiran, kuma tun lokacin ake yin Kudus, tun lokacin da ya zama cewa Kudus ma bai wuce 'yan kalilan ba cikin makarantu muke yi, har ma aka shiga fitowa kan hanya ana muzaharori. Da haka ina son kuma sannan wannan Kudus na wannan shekara ya dace da cewa tun farkon Ramadan wa'annan la'anannun sahayunawa wanda suka je suka mamaye abin nan ƙasa mai tsarki, ƙasan Kudus, suka je tun farkon Ramadan suka yi ta kashe mana yan uwa. Mutum zai ga hotunan aka ko ina ana ta kashe su. Mutum yana sallah za su zo ana cikin sallah su shiga da ƙazantansu da najasansu kuma su tattaka wurare, sannan suna kashe bayan Allah, kuma yara ma suke zaɓa don su kashe, suna hana mutane zuwa su yi ibada a masallacin. To a lokaci guda kuma yawancin ƙasashen Larabawa, shugabannin ƙasashen Larabawa sun riga sun sallama ma azzalumai ɗin su Yahudawa. Za ka ga suna ta rigirge wajen ƙoƙarin samun yardansu. Wannan kuma ya ba su dama, ya ƙara musu ƙaimi na yin wannan abubuwan da suke yin ma 'yan uwanmu na Palestine da kuma yin ma wurarenmu masu tsarki. Ƙibla na farko wanda musulmi suka fara yin sallah zuwa gare shi kafin Allah Ta'ala ya ce a koma a kalli Ka'aba. Sannan kuma cikin wurare masu tsarki, to wuraren masu shine na uku a tsarki. Amma ya zama cewa ga abubuwan da ake yi daga Makka da Madina sai masallacin Kudus. Kuma a da can mutanen ma suka yi haji, to mutum baya kammala hajjin shi sai ya tafi can, sai ya je ya kai ziyara masallacin Kudus. Amma yanzu tun shekara da shekaru wannan kam ya riga ya kau. Mu da muka taso ba mu ma ga wannan ba. Sannan kuma yara ma, balantana yara yanzu da suke tasowa. Don haka wato kuma wajibi ne a kanmu abin nan da 'yan uwanmu na Palestine suke fuskanta kullum kullum, rayuwansu kenan, abin da suke fuskanta kenan, kisa, tsangwama, zalunci kala-kala, an kori da yawansu daga ƙasashensu. To abu ne wanda wato mu ya hau kanmu ne dukanmu, amma kuma su ne a fagen fama, don haka su suke fuskantar wannan. Amma mun kuma mun gode ma Allah, mu dai a nan Najeriya, a bisa irshadin malaminmu Sheikh Zakzaki, Allah ya ba shi lafiya kuma ya kare shi daga sharrin azzalumai. To bisa irshadin malam, alhamdulillah, mu ma mun iya dan taɓuka wani abu a wannan gwagwarmaya ɗin, har ma ya zama su Yahuda da azzalumin duniya, su Amerika da Birtaniya da duk wayannan manyan azzalumin duniya sun sa mana ido. Shi yasa ma suka yi mana abin da suka yi mana. Ba za mu manta ba, wannan Kudus ɗin na wannan shekaran, abin mamaki, cikin sai ya zama cewa daidai ya dace da ran Juma'an ƙarshe ɗin, ya dace da ran da aka kashe yaranmu da kuma wasu bayan Allah guda 35 tare da yaranmu, su Ahmad da Hamid da Mahmud. Sannan kuma aka kashe mutum 31 tare da su. To ya dace da ranar 28, kuma ran 28 ɗin su ma aka kashe su a shekaran da yau shekara 8 kenan. To kuma na tuna a lokacin yadda wa'annan azzalumin suka yi ta kashe yara, suka yi ta kashe manya, suka yi ta ta'addanci tun farkon Ramadan. To haka nan ne a wannan shekara. Har na tuna shi Shahid Hamid, lokacin da ya dawo da ana ran Alhamis ɗin ana gobe, yake cewa suna son su je, za su je su yi wasu posta, za mutum zai ga wasu postoci na yaran Palestine da ake ta kashewa da zaluncin da wayannan miyagun suke yi. To su suka je suka yi suka suka su suka je suka buga a lokacin dan a yi Kudus ɗin. To wannan Kudus ɗin ne kuma aka kai musu hari, wato su America suka da su da iyayen gidansu, da su America kai da su da 'yan barandansu, su Birtaniya ne da ma Isra'ila ɗin, 'yan barandansu suka umurci shi, me yake da suna, ɗan tsana azzalumi wanda shine ke iko a lokacin, cewa ya je kai ma masu muzaharan Kudus hari. A nan ne aka kai musu hari, aka kashe, bayan an azabtar da su sannan aka kashe su. Su Su da Ahmad da Hamid tare da wasu an kai su ne barikin soja, aka yi ta azabtar da su, azabtarwa har suka daina numfashi. Shi ko Mahmud akan titi a nan aka harbe shi. To haka ma banda su Ahmad da Hamid, akwai wasu yara tare da su wanda aka kai su, su ma aka yi ta azabtar da su. To wasu sun rayu, wasu kuma an kashe su tare da su Ahmad ɗin. So wannan kaga Kudus ɗin nan, 'yan uwa, ya dace da cewa gashi ana su azzalumai na duniya suna su abin nan da taimako, wato da suna amfani da 'yan barandansu wanda suka je suka kafa a wurin inda suke ce ma Isra'ila, suna tursasa ma 'yan uwanmu, suna tursasa ma 'yan uwanmu. Suna tun da aka fara Ramadan ɗin nan san ba su da kwanciyar hankali. Ana ta da kashewa da kai musu hari ne da azabtarwa, sallah ma ba daman su yi, haka nan aka yi ta yi musu. To sannan kuma ya dace da kuma gashi kuma shekara 8 kenan na kamariya na kashe su, na azabtar da su Ahmad da kuma kashe su. So ina kira ga 'yan uwa gaba ɗaya cewa kada su yi wasa da wannan Kudus ɗin, don hanyar mu ne kawai, hanya da kawai za mu iya nuna ma azzalumi cewa wallahi ba su isa ba. Duk abin da za su yi sun daɗe ba su yi ba. 'Yan uwa su fito, ina kira ga 'yan uwa a fito, maza da mata, yara da babba. Ba ka da wani uzurin da zai hana ka fitowa, don ko ranar kiyama kaka ɗauka aljannan da wa'annan 'yan Palestine ɗin da za su shiga, ka ɗauka kai ma irin wannan aljannan za ka shiga. Don su koyaushe suna cikin tashin hankali, ba don komai ba, don addinin su Musulunci, don kuma sun ce Allah shi ne ubangijin su, kuma don suna kare wannan masallaci mai tsarki. Da ba don a duniyan nan ba mutane irin 'yan Palestine. Dalili, don su tun da aka Yahuda suka je suka mamaye wajen, ba su taba musu surrender ba. Ko ka ji wasu sun yi surrender, to wasu suna nan gwagwarmaya suka yi ta yi shekara da shekaru, fiye da shekara 74. Kai ka kwatanta mu yaushe muka ma fara abubuwan da muke yi, to kwatanta da irin wahalan da muka sha, ka kwatanta da nasu. To ya za a yi ka ɗauka cewa su aljannan da ranar kiyama ka ɗauka za a sa ka aljanna, sannan aljannan da su suka shiga kai ma sai ka sa rai za ka shiga, kai kuma baka sha wahalan komai ba? Don haka ina kira kada mutum ya tsaya yana jiran wai wani, dan wasu suna da wannan wahamin, sai su riƙa cewa, ko da yake wannan son rai ne, suna cewa wani sai wani na garin su ya ba su umarni, sai amir din wani ya ba su umarni. To ba wani wanda kake jiran umarni daga gare shi. Mu malam ba umarni ya koya mana mu riƙa bi ba, ya koya mana ne mu riƙa bin in an yi mana wa'azi mu yi amfani da hankalinmu mu yi abin da ya dace. Don haka abin da ya dace a nan shine mu fita mu nuna cewa ba mu yarda ba, mu fita kan titi a ranar Kudus ɗin, mu fito da yawanmu. Ni da nake gaya muku ɗin nan, tun da aka kashe su Ahmad na yi alwashin cewa kowane Kudus har in bar duniyan nan, kowane Kudus zan fita. To amma dai Kudus da ya biyo bayan wannan sai zama na iya fita, amma sauran muna tsare, da haka ba zai yiwu ba. Wannan karon kuma gashi ban da kafa. Idan ma ina son fita, amma in zan fita zan zama matsala ne ga mutane, tunda ba ni da kafa ba zan iya tafiya ba. Don haka yana kira ga duk wani wanda yake shi ba shi ba yana da wani lalura na rashin lafiya ba ne wanda zai iya hana shi fita, to ya yi ƙoƙari ya ga cewa lalle ya fita. Don hanya da za mu iya nuna ma azzalumai kenan cewa duk abin da suka yi ba su isa ba. Wato mu muna nan akan bakanmu, Ubangijinmu shine Allah, kuma manzanmu shine Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sannan ba za mu taba ma azzalumai surrender ba, ba za mu taba miƙa musu wuya ba. Duk abin da za su yi su yi, sun ma daɗe ba su yi ba. Kuma kuna tuna Kudus da ya biyo bayan wannan, bayan da aka yi taron tunawa da waƙiyan Kudus ɗin, na tuna cewa a cikin maganan da na yi a nan Abuja a wani conference da aka shirya, sai na ce to kun kashe min yara na uku, to akwai saura, sauran ma kowanne yana burin shi ma ya tafi akan wannan hanya din ne. To kuma sai suka zo suka ƙara kashe guda uku. Shi wannan mugun azzalumi da ake ce ma Buhari nan ya zo ya sake kashe guda uku da umarnin Amerika da Birtaniya, su suka umarce shi, kuma sharaɗi ne na mulkin shi. To yanzu ma ga ni ma gani na nima ina jiran su ne, ban san me suke jira ba. Dama sun zo su kashe mu ne, to ina jiran su ne su zo su kashe ni. Kuma ni abin da kawai zan ce shine, yan uwa, ku sani lahira An zo da mu duniya ne don mu zo mu bauta wa Allah, ba a zo da mu don mu zo mu zauna a nan ba, ba wajen zama ba ne. Wato zaman mu a duniya ne ya ɓoye mana wannan haƙiƙa ɗin, ya sa har muna tunanin kamar mun gidanmu ne, har muna jin tsoron wai za mu mutu. Idan ma za ka, kowa ma dole zai mutu. Kuma ma ai yanzu kuna gani ana ta mutuwan ko wane ne ke rayuwa yanzu? Ko ma ba akan addini ba ana kashe mutane. Don haka gara ka san akan me ka rayu, akan me ka tafi. So ni ina kira, muna amfani da wannan dama ɗin, yan uwa, kada ku saurari duk wani wanda zai ruɗe ku, ko ci yana cikin yan uwa ne, ko ya ce shine wani yana da wani iko kaza ko yana da wani iko. Ba wani wanda ke da wani iko. Mu malam ne ya kira mu, an kira mu ne zuwa ga abun nan, bin Allah da kuma kangarewa azzalumai da kuma yin gwagwarmaya don tabbatar addini. Abin da aka kira mu zuwa gare shi kenan. Kuma ba umarni ake bayarwa ba, a'a, kana amfani da hankalinka ne, za ka yi tunani me ya kamata ka yi, ka ji wa'azi ya shige ka, ka yi aiki, shine zai amfane ka duniya da lahira. Kuma lahira ne wajen zama. Kuma abin da muke roƙo shine Allah Ta'ala, yadda Allah ya ba yaran mu shahada, mu ma Allah ya ba mu shahada. Ni dai roƙon da nake ma Allah kullum kenan. Don haka ina kira ga 'yan uwa, kada ku yi wasa da wannan Kudus ɗin, yana da mahimmanci. Tunda dai azzalumai sun tayar, mu ma hanya kaɗai da zaka iya nuna cewa kana tare da wa'annan bayan Allah, kuma mu yi fatan mu samu shafa'a, mu samu tausayin Allah a lahira kenan. Allah Ta'ala ya ga cewa to akalla ko da ma mun kasa, ba zai yiwu mu je can, mu je mu ma mu ɗauki makami mu taimaki 'yan Hamas ko mu taimaki 'yan Hezbollah ba, amma akalla a nan abin da za mu iya yi muna yi. Kuma alhamdulillah, su azzalumai ɗin, su abun nan, haramtaccen ƙasar Isra'ila ɗin, shi yasa suke umarnin wa'annan azzalumai karnukansu da ke iko a nan su far mana. Don haka don abin yana musu zafi, don ba su so a ce akwai, amma suna son kawai gaba ɗaya a manta da Palestine ɗin, a kuma kada wasu musulmi ma su nuna masu, tunda sun san matuƙar musulmin duniya suna nuna cewa suna tare da Palestine, to wata rana dole ƙarshen su zai zo, kuma lalle ƙarshen su ya kusa insha Allah. Kuma muna roƙon Allah ya gaggauta bayyanan wanda da bayyanan shi ne zalunci gaba ɗaya zai kawar a duniya. Kuma muna roƙon Allah, idan Allah ya bayyanar da Imam, ya zama muna cikin masu taimakon shi da masu yarda da ayyukan shi da masu biyayya gare shi da masu kare shi da masu miƙa rayukanmu don kare shi da kuma kare addinin Allah. Da haka ina kira ga 'yan uwa, kada ku yi wasa da wannan Kudus ɗin. Wanda bai fito ba, to ya in ba shi da wani laluran da zai hana shi fita, to ya bi son ran shi ne kawai. Amma mutum ba zai zo ya ce wani wani ne ya ce sai yana jiran wani amir ɗin garin su ne, yana jiran wane ne ya bashi izini. Wanda ke jiran izini dama baya son yayi, ra'ayin shi ya zo daidai ne da wanda ke kawo mishi cikas. To don haka ina kira gare mu, kada mu yi wasa da wannan, kuma mu yi tunani irin waɗannan abubuwan ne idan muka yi, muna fatan kila mu samu tausayin Allah a lahira. Tunda Allah in ya tambaye mu ya ce, ya ku mutanen nan, ya aka yi kuna ganin 'yan uwanku, kuna ganin masallacin Kudus yana hannun azzalumi, kuna ganin suna kashe bayan Allah, kuma suna tursasa musu, suna ƙazanta masallacin da wurare masu tsarki a nan a Kudus, ya ba ku yi komai ba? To don mu iya cewa, ya Allah, ga ɗan abin da muka iya yi, ya zama mun samu uzuri. Muna fatan mu iya samun uzuri a lahira. Abin da zan kira mu gare shi kenan. Ina fatan Allah Ta'ala ya taimaka mana kuma ya kiyaye mana 'yan uwanmu na Palestine, mu ma nan ya kiyaye mu daga wayannan azzalumai da karnukan Yahudawa da suke mulki a ƙasar nan. Allah ya kiyashe mu sharrin su, kuma Allah ya mai da sharrin su a kansu, kuma Allah ya mana intiƙama a kansu, dan ba za mu taɓa yafe musu ba, kuma intiƙama kam yana nan a kansu insha Allah. Kuma Allah ne mai ɗaukar mana intiƙama a kansu. Salamu alaikum wa rahmatullah.